Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Jama'a musulmai, yan uwa musulmai, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Yusuf Haruna, Da'awa da Hujja. A yau kuma na zo ne da ci gaba da nuna ƙarya da su Azaman da su Mamman Tasono ke ta yi wa addinin musulunci, wanda insha Allah ba za mu tsaya ba wurin ƙyale inda za su yi, kuma za mu ɗauko, za mu baje, za mu tona insha Allah. Idan ba za su ji kunyar yi ma addinin musulunci da musulmi ƙarya ba, mu kuma su Babanci ne duk da sauran 'yan uwanmu ba za mu ji kunyar fitowa mu gaya musu gaskiya ba. Abin da zan yi magana yanzu a kai shine akwai wani posting da na ga shi Mamman Tasono ya yi. Kai, Allah mun gode maka da kai musulmai. Alhamdulillah bi ni'matika, alhamdulillah bil islam. Wato in Allah ma yi ka musulmi kadai, iya yayi ka musulmi kadai, ka gode mishi. To in ba baranka da ma ba, kai ka rasa inda ka daga yau daga kame kame he kamo nan, sai kamo nan, sai kamo nan, an rasa inda za a zo a cikin littafin Alƙur'anin a zo a yi mana wannan baranka da marhe, dai a kamo can, a kamo can. A jama'a, ga posting ɗin da ya nan, in kun duba, a wai akwai ranar da ba zan manta da wahalar da na yi a cikinta ba, shine lokacin da babana ya sa ni sai na yi wa Annabi salati ko sallallahu alaihi wasallam in ma babu, domin mun faɗa in kai baka faɗa ba. Na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati har 3000 duk rana tsawon kwanaki 40. Ashe wahala nake yi, wai ni ga masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mun sa in baka sa ba, za mu shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah. Sai ga ceton Yesu Almasihu ya zo kyauta, ba salati ba durƙuso, kyauta. Jahilci bai ba wallahi. Allah, Mamman Tasono, ka ƙara zuwa kai karatu, saboda addinin naka ma da kana da ilimi a cikin addinin naka ba za ka goranta durƙuso ba, domin Allahnka da kake cewa Allah da kake bi shi ya yi durƙuso. Kaga a wannan gabar, kaga ka shi kanshi Allah naka ka wurga mai magana, dan shi ma ya durƙusa ma Allah shi wanda kake ce ma Allah, eh, to shi ma ya durƙusa. Ai inda kana karanta scripture ka da kyau, duk kiristan da ke karanta Bible da kyau zai wahala ka ji ya raina durƙuso. Eh, ai ita ce kaɗai ibada ma a cikin Bible, babu wata ibada ciki kawai, sauran dai tafe-tafe da sauran. Ita ce ibadar da aka ce a yi a cikin Bible. In banda ita, ina so a kawo mu wata ibada kwara ɗaya, kwara ɗaya rak da Allah a cikin Bible wadda aka ce a yi ibada ce. Wannan durƙusan ita kaɗai ce ibada wadda ya sai wanda kuka ce ma Allah, wanda shi bai kira kanshi Allah ba, shi ya durƙusa, amma kana gorin durƙuso. Sannan mala'iku za su durƙusar da kai, za duk za gane wannan magana. Wallahi lokaci na zuwa. To mahallin shahid na maganar nan shine a wannan rana da ba za ka manta da ita ba, kai Mamman Tasono, ta nuna cewar mahaifinka ya sa ka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati 3000 uku na kwana 40. Wannan wahala ita ce wadda ba za ka manta da ita ba. To ita wannan wahala da ka kawo dole ta faɗa a wuri uku, laifinta ya faɗa a cikin wuri uku, dole zai faɗa ɗaya. Na ɗaya, ko laifin ya zama idan daga Alƙur'ani aka ba da izini, aka ba da doka, Allah ya ba da doka ta a yi salati 3000 uku a jere kwana 40. Idan Allah ne ya tilasta mutane ya ba da wannan umarni a cikin Alƙur'ani, to Mamman Tasono, kana da dama bayan ka bar musulunci, Allahnmu na Alƙur'ani, tunda ka ga kai ba shine Allahnka ba, to he ka ga laifin Allahnmu cewar ya tirsasa ya ce a yi. To kuma dai babu Alƙur'ani, babu inda Allah ya ce a yi ma Annabi salati 3000 uku a jere kwana 40 ko a yi salati kaza. A'a, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Amma bai ce ka je kai salati 3000 3 a kwana 40 ba. Kaga yanzu mu Allah mu, idan shi kake so ka nuna ko ka aibata a nan, Allah mu ya fita, domin bai baka izinin ka je kai salati, bai baka dokar ka je kai salati 3000 3 kwana 40 a jere ba, kamar yadda ka faɗa. Babu ruwan Allah mu, ya fita a nan. Sai wa? Sai wanda ake yi wa salatin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka kawo wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni a yi mashi salati 3000 3 kwana 40 a jere, in ka kawo wannan, to eh, zaka iya ɗora ka ce eh, bayan ka ba addinin Musulunci, ka ga laifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya bada umarni a yi salati 3000 3 kwana 40 a jere. In ko babu wannan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fita daga zarginka, baya cikin wanda suke kake zargi, baya cikin zarginka. Yanzu wa ya rage? Sai babanka. Eh, shine yanzu ba mu da wata aya ko hadisi akan shi wanda za mu kawo, ba littafi, ba tarihi, shin asabi ma ba mu san shi ba, ba mu san inda za mu ɗauko tarihin shi ba. Shi baban naka musulmi ne? A'a, kirista ne? Don mu taɓa ganin magana shi ba, ka taɓa nuna hoton shi ba a cewar shi na musulmi ko da wani abu na addinin Musulunci wanda duniya za ta gani da tabbatar da cewar a'a, wannan mahaifin naka musulmi ne. Shin ƙage kai mashi? In musulmin ne, gaskiya ka faɗa? Kaga duk wannan dai mu ba mu da judgment. Yanzu ya rage tsakaninka da kai da ubanka ne. Yanzu kai, ubanka, ku biyun ne yanzu a cikin ne rigimar take. Yanzu kai ne zaka je ku tattauna da tsoho, sai ka tabbatar maka cewar baba, eh, wannan abu da kai min ka zalunce ni, ka cuce ni, ashe babu a Alƙur'ani, babu a hadisi, kai ne ka tirsasa ni ka ce in yi 3000 3 kwana 40. Yanzu ya kai ka dawo bidiyo, sai ka gaya wa mutanen duniya, mahaifina ya cuce ni, ya sa ni na yi ma Annabi salati 3000 3 kwana 40 a jere ban huta ba. Wannan ya rage, muna jira tsakaninka da mahaifinka. Mu da yanzu babu ruwan Allah a ciki, babu ruwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin salati 3000 3 da ka jera kowace rana kana yi a kwana 40, ba su a ciki, domin ba su ba da dokar a haka ba. Yanzu kamar ni a matsayina na musulmi, in na ga dama zan iya yadda kai me yadda kai, zan iya cewa ina da kawuna Kirista ne, na taɓa zuwa gurin shi na zauna, ya cutar da ni, ya sa ni in yi speaking in tongues, ko ya sa ni in riƙa kiran aleluya sau dubu goma goma har kwana 40. Kaga mutane ba sa gurin balle su sani ƙarya ne, gaskiya na faɗi. Kawai ina so dai in ci mutuncin addinin ka ne. Zan iya cewa ya sa ni in yi speaking in tongues. Ka san dai ai salati ba da wahala, ba da jijjiga ake shi ba, ko ba ake ba. To a addinin ku akwai abin da bauta ne, akwai shi a cikin Bible, an ce a yi speaking in tongue din, kuma ana yin shi ne. Jama'a, wanda bai san speaking in tongue ba, bari ku ga yadda ake yi.
Jesus,
Hiyo ni ya wapi sasa? Ongea na Kiingereza. Ongea, wewe ni Mkamba. Ongea na Kikamba.
To jama'a, wannan shine ake kira speaking in tongues. Wanda ba sani ba, yana cikin Bible, a addinin sa an ce a yi shi. To yanzu idan na zo na ce wani kawuna ya sa ni in yi wannan hargitsin harshen, wasu suna kiran shi da haukan harshe, kasan addinin Kiristancin ba abin da babu. To in na ga dama zan iya zuwa in claim, sai in ce ni ma wani kawuna Kirista ya sa ni in yi speaking in tongues tun daga safe har zuwa azahar, sai da na suma aka kai ni asibiti. Domin duk wanda ya wannan ya daɗe na yi, da yawa suna suma an ɗauke su, suna yin shi a cikin coci kaga sun suma. To irin wannan ni ma zan iya zuwa in accuse, in ce ni ma ga wani kawuna da naje wurinsa na zauna ya taɓa cutar da ni, ya sa ni na riƙa yin speaking in tongues. Duk wallahi yana ciki, ku ɗauka ƙarya nake, wallahi duk wannan ya ma fa kai bari za abubuwan in kuka gansu ma wani abin kare ba zai ci ba. To in ce ya sa ni nayi daga safe zuwa yamma, ka san ba wanda isai da yi shi yi wannan abin na awa 1 bai faɗi ba.
To in ce ni ma an sa ni speaking in tongues, an cutar da ni dalilin addinin Christianity, na je na yi speaking in tongues, an sa ni na yi speaking in tongues na minti 30 ko na awa 1, na suma, an kai ni asibiti. To idan ne wannan claim ɗin, sai a ɗauko sai a duba, to a Bible an ce a yi speaking in tongues? Eh, an ce. To an ce a yi har na awa 5 ko awa 3 ko awa 2? A'a, ba a ce a yi na awa 2 ba. To waye sa ni? Kawuna. To ya rage ni da kawuna, ya rage ni da kawuna. Yanzu kawuna ya kamata in fito in ce kawuna macuci ne, kawun nan nawa azzalimi ne, kawun nawa mutum banza ne, ya je ya cutar da ni. Ba a ce a Bible a yi speaking in tongues na awa 1 ba, amma ya sa ni na yi na awa 2 ko na awa 3. Ina da dama. Kaga ku kuma kuna dama ku kare addinin ku, ce ai bai ce ai na awa 3 ba. Ne ka je kai, kawunka ne ya rage tsakanin ku da shi. So wannan, Pastor Mamman, muna jiran ka mu je da za ku kare da kai da tsohonka, mu ji yadda kuka kare da shi, tunda ai ka fito da abin media. Da baka fito da shi ba, da ban ma ba mu sa baki ba. Tunda ka fito da shi har mun sa baki, yanzu muna sauraren yadda za ka je ka kare wannan tsoho naka, ko ku tattauna tsakaninku da shi, ko kuma ka fito ka ce a'a, ƙarya kake yi, ƙaga ma babanka kai, ko kuma ka fito ka nuna babanka macuci ne, ya sa ka a lungu, ko kuma ka fito ka nuna mutane ma waye ba shi. Mu ba ma san baban naka. Duk wannan abin da muke yi, mu san babanka musulmi ne, Kirista ne, pagan ne, wannan kama kama ne. Saboda 'ya'yan Kiristoci da yawa wanda ake kaiwa su yi karatun allo ko na addini domin a samu wani makami da za a yi amfani da shi a against a musulmai, da yawa ga sanin har ƙasashen waje ake tura su wurin karatun addini. Muna gani, muna ji, tun ba tun yau aka fara ba. So kaga kai yanzu mutum ne wanda mu san asalinka ba, mun san dai daga Nijar kake, Nijar ko ƙasar musulunci ce, amma baban naka musulmin ne ba musulmin bane, wallahu, kai dai baka taɓa nuna shi ba. Amma da Allah muna jira mu ji result ɗin da za ku bada, rigimar da za ku yi da tsoho. In Allah ya sa laifin tsohon ne ko kai ne ka ƙirƙira, to sai mun ji ka. Wa haza akhir da'wana, alhamdulillah.